Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya.
Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Matashiya taken mu mun da gaskiya komai ɗaci. Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa. Cikin gaskiya za mu isar da dukkan bukatun talakawa.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin zamantakewar ma'aurata. A shiri bisa al'ada, shirin yakan ɗauko matsaloli da kuma al'amuran da ma'auratan ke fuskanta tare da samar da maslaha ko kuma mafita, musamman ga al'amuran da suke faruwa na yau da kullum wanda aka rasa samun mafita a kai. Mukan ɗauko ƙwararru waɗanda suka fahimci zamantakewar auren yadda ya kamata tare da tuntuɓar su har ma su ba da shawarwari ta yadda za a magance matsalolin da ake fuskanta domin rage yawan sake-saken aure da yake faruwa musamman a ƙasar Hausa. Haka zalika shiri ne kuma da yake ƙoƙarin samar da hanyoyi wanda ma'auratan idan suka bi za su ƙara danƙon soyayya a tsakaninsu, sannan su ƙara fahimtar juna a tsakaninsu, su kuma wato su ƙara shaƙuwa tare da yin zamantakewar auren ta yadda za su samar wa kansu farin ciki, su samu lada a bautawa Allah a cikin nutsuwa kamar yadda aka yi auren ko aka samar da auren saboda hakan. Kamar yadda kuka sani, mukan tattauna da Dr. Zahra'u Muhammad Umar, kwamishiniyar harkokin mata a nan jihar Kano, ko kuma mu samu wasu daga cikin waɗanda suke masana ko kuma waɗanda suka fahimci rayuwa, musamman rayuwa ta zamantakewar auren, har su yi fashin baƙi tare da samar da mafita ko hanyar da za a bi ta yadda za a fidda a'i daga rogo kamar yadda karin maganan yake. Haka zalika wato a wannan mako, ko kuma in ce kamar yadda yake, idan har ba mu samu damar gayyatar wasu ko kuma saboda sha'ani na uzuri na ayyuka wasu ba su samu damar halarta ba, musamman bakin da muke tattaunawa tare da su, mukan yi ƙoƙarin ɗauko wasu matsaloli wanda da ni da ku masu kallon mu mun gamsu cewar matsaloli ne waɗanda suke kawo saɓani a tsakanin ma'aurata, inda muke samar da hanyoyi na maslaha domin a samu mafita har ya zamto kowa ya fahimci juna kamar yadda ake fatan haka. Kafin ku ji maudu'in da muke ɗauke da shi a wannan rana, za mu karɓi saƙon talla. Idan muka dawo sai shirin ya ɗora.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Yaɗa labaran ƙarya ko yin kalaman ɓatanci koma baya yake kawowa ga ƙasa. Mu guji yaɗa labaran ƙarya, aikawa, wallafawa da kuma turawa ga 'yan uwa da abokanan arziki da suke ma'amala a dandalin sada zumunta. Domin hakan na iya kawo tashin hankali ga ƙasa ko kuma koma baya a dukkanin ƙasa baki ɗaya. Mu taimaki ƙasarmu da al'ummarmu da ma addininmu ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da kuma kalaman ɓatanci. A kowane lokaci jami'an tsaro a shirye suke domin karɓar ƙorafi kan kalaman ɓatanci ko kuma yaɗa labaran ƙarya. Taimaki ƙasarmu da addininmu da ma 'yan uwanmu ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da yin kalaman ɓatanci. Domin hakan zai taimaka wajen ɗaga martabar ƙasarmu a idon duniya. Rage yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci zai taimaka wa jami'an tsaro wajen gudanar da aikinsu na samar da tsaro a ƙasa baki ɗaya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci na rage ƙimar ƙasa a idon duniya. Yaɗa labaran ƙarya Da kalaman ɓatanci banda ni.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar muhimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Kamar yadda kuka gani kuka sani kuma, shiri ne wanda muke ƙoƙari don ganin mun samu, wato mun samar da maslaha ko mafita tare da daidaito a tsakanin ma'aurata ta yadda za a zamto ana yin abu don fuskantar ko fahimtar juna a tsakaninsu. A makon da ya gabata kun ji maudu'in da muka tattauna inda muka taɓa kowane ɓangare. Kamar yadda kuka sani, shi zamantakewa ta aure ba za ka iya cewa ga mai laifi ga wanda ba shi da laifi ba. Kowa akwai rawar da yake takawa, kowa akwai gudunmawar da yake bayarwa wajen samar da zaman lafiya ko kuma akasin haka. Maza suna da laifi irin nasu, mata ma suna da laifi irin nasu. A wasu lokutan kuma laifin ɗaya shi yake sa wani ya haifar da wani laifin kamar yadda kuka sani. Kamar idan muka duba baya za ku ji mun yi magana akan kulawa, kulawa, kulawa. Ana magana akan kulawa, kulawa na da matuƙar muhimmanci. Kulawa kuma kar ka ce wai sai ka tarairayi mutum, in ka tarairaye shi ko a matsayinki na mace misali kin tarairayi mijinki, kin masa hira da sauransu, misali ba shi da lafiya kin zauna a tare da shi, shine kulawa. Ba iya shi kaɗai ba ne kulawa, akwai waɗansu abubuwa waɗanda suke tattare da kulawar. Misali kina kula da shi ya dawo sannu da zuwa, shin kina da tsafta? Tsafta ma na daga cikin kulawa. Ba mamaki duk ɗan adam dai ma baya son ƙazanta. Kina da tsafta sai ki duba ki gani ita ma tana cikin kulawa. Ba mamaki idan kika masa wani abu don ki faranta masa, in ƙazama ce ke sai ya zamto baki faranta masa ba, baki burge shi ba, saboda wannan ƙazantar ta kore waccan kyautatawar da kika yi masa. Musamman waɗansu mazan da suke da ƙarancin fahimta ko kuma ba su cika zurfafa tunaninsu akan dalili ko kuma samar da mafita akan abin da suke fuskanta ba. Ba mamaki kina yi masa duk wani abu, girki ne baki iya ba. To shi ma dai yana daga cikin kulawa, saboda girki yana ɗaya daga cikin muhimman abubuwa wanda na tabbatar duk wani namiji burinsa idan ya samu mace wadda ta iya girki ya zamto yana samun abinci daga gidansa, yana cin abinci daga gidansa. Inda safe ne dama sai ya karya zai fita daga gida, idan da rana ne in ya fita kasuwa ko ya fita ofis ne, in ma ina ya tafi in dai a garin yake, za ki ga yana yin wani tsari na ganin cewar ya aiko an karɓan masa abinci daga wajenki ko daga gida. Wannan babban al'amari ne wanda na tabbatar duk wata mace za ta yi alfahari da haka. Da daddare idan ya dawo ya zo wajenki, zai zo misali sai ya zo gida ko da zai fita zai je unguwa ko kuma wani abu ko a majalisa ne, bugar ƙirji zai ringa yi, yana bugar ƙirjin cewa a kawo min abinci daga gidana a zo a ci, jama'a su ci, ba ya ringa tsoron a kawo abinci ba mamaki kwanon ma ba a wanke ba, ga ƙanzon na jiya ko kuma ga dattin abincin ɗazu ko na jiya an ƙara zuba wani a ciki, ko kuma abincin ba daɗi da makamantan irin wannan. To na tabbatar idan har mace ta kula da irin waɗannan, kar ku ce wai ko zaman kansa yake, a'a, duka yana cikin kulawa. Duka yana cikin kulawa. Kin zo ki masa hira mai daɗi yana cikin kulawa, ki tattausa muryarki misali idan za ki masa zance. Kar ki ringa masa magana kamar kina magana da Sa'arki ko kuma wadda kika girme ta. Misali, za ki ga wata macen tana magana da mijinta tana ɗaga murya ko kuma tana masa magana da kakkausan murya, irin kamar ma umarni take basa, ko kuma idan ya bata umarni ta ce ma ba za ta yi ba. Kalma ba wai sai mutum ya furta ta ba, wani action ɗinka, yanayinka shi yake nuna cewar ga abin da za ka iya yi ko kuma ga abin da kake nufi. To in ya zamto kana yi masa irin wannan, dole za ka ɓata masa rai, dole ba za ki ji daɗin zama da shi ba, za ki ɓata masa rai. In yana da niyyar kyautata miki ma, saboda abin da ba ku fahimta ba wasu matan, kyautatawa, idan namiji yana son ya kyautata maka ko in namiji yana son ya kyautata miki, idan ya zamto ransa a ɓace, yana ɓacin rai da abin da wani abu da kike yi masa, to zai zamto kwata-kwata ya cire wannan abin. Sai ya ga in ya miki ma ba zai ma taɓa yi ba, wani ma sai ya fasa, wani kuma zai miki amma ba fara'a, wani ba zai ma yi ba kwata-kwata. Wani shikenan kin goge wannan, kin zubar da mutuncinki ne ko kuma kin zubar da ƙimar da yake ganin ki da ita na darajar cewar kin cancanci ya miki kyauta da sauransu. To kina yawan ɓata masa rai. Duk wanda kake yawan ɓata masa ba zai so a ce shi kuma ya yi maka wani abu, saboda kullum a cikin ɓacin rai, wanda yake cikin ɓacin rai ba zai yi maka wani abu ko kuma ya yi tunani mai kyau wanda zai iya tunani har ya kyautata maka ba. Amma idan ya zamto kina faranta masa fa, ko abu ya gani, wani lokacin ma ƙila ba shi da kuɗin da zai siya, amma Allah Allah yake ya samu kuɗi saboda ya siya miki. Ba wai kuma wannan yana nufin wai maza ma ba su da laifi ba, a'a, suna da irin nasu ma, kowa da irin nasa, kowa da akwai gudunmawar da yake bayarwa. Kamar yadda na faɗa muku, in maza ne akwai gudunmawar da suke bayarwa wajen lalacewar aure ko kuma samun matsala ko kuma rashin fahimta a tsakani. Idan kika fahimci mijinki menene abin da ya fi so, ki mai da hankali akan wannan abin da ya fi so ɗin, kiga kina yi masa domin ki kyautata masa. Saboda wani ƙila hira kawai yake so ya dinga zama da ke, ki ringa masa hira. Da yawan wasu mazan matansu ba su iya zama su yi hira da mazajensu ba, sai su fita waje can ba ko kuma su tafi unguwa ko wani abu makamancin wannan, saboda matansu ba su iya zaunar da su su yi musu hira ba. In mace ta iya girki, ta iya, in kika iya girki, kika iya tarairaya, kin iya shagwaɓa, kina masa hira mai daɗi, ina zai je wata hira? Ba wata hira da zai je, ga babbar hira yana tare da ke. Ai duk macen da ta iya bari ma wai mijinta wai ya fita, kai, ai ina tunanin kamar akwai wani naƙasa a tare da ita da bata iya riƙe mijinta a gidanta ba. Ya kamata a ce mace kin fahimci yaya mijinki yake, yadda za ki sarrafa shi, me yake so. Saboda duk abin da kake so, a lokacin da kake samun abin da kake so, ai ba za ka bar inda kake ba. To kana nan misali kana son a ringa maka hira, ko kuma kana son abinci mai daɗi, kana son ta zauna ta ringa maka, ta ringa baka labari, ko sai ki zauna ki fahimta me yake so, sai ki fara ɗauka. Kaza yake so, eh, sai ki fara yi masa. Ki gani idan za ki ga yana fita waje, ko kuma ya ce zai tafi, ko kuma ya ringa lattin dawowa, Allah Allah zai ringa yi. Saboda ko wajen can ban ma misali da ake zuwa majalisa, ba zuwa ake a zauna a yi ta hira ba. Wani wajen wani lokacin ma mutum ya je ya ɗebo zunubai ko alhaki, ƙila a dinga gulmar wani ko kuma wani abu daban, ko a je cacar baki ta kaure, wata rigima ma ta iya ko husuma ta faru a wajen. Waye Ummul aba'is? Ke ce baki iya riƙe mijinki ba. A'a, za ka iya zuwa ka je misali kun gaisa da mutane, wannan ba laifi ba ne, amma a ce ka tashi ƙarfe 4 daga aiki ko kuma ƙarfe 5 daga aiki ko daga kasuwa, sannan ka tafi majalisa, ba kai za ka je ka shiga gida ba sai 12 ko 11 na dare. Kana zuwa ka je ka kwanta, dama ita ma bata damu ba, ta je ta yi kwanciyar ta, ta ƙyale ka misali, ba abin da ya dame ta, tunda ka ajiye mata abin da take buƙata shi kenan. An ajiye miki, ya tafi ya dawo bai dawo ba ki sani ba, abin da ya dame ki. Ya kamata a ce kin iya riƙe mijinki, kin iya handling ɗinsa. Misali ya zamto kina ba shi kulawar da in kika ce tashi ka fita ma zai ce ba inda za ni. Shi ne kike mace wadda take da kissa da kisisina, ta haka ake mallake miji, ba wai boka ko malam ko wani abu ba. Ba sai kin je kina bin boka ya za a yi in masa wani abu ya mallake. A'a, to da yawa malaman idan kuka je Labari kuke ba su, za su muku tambaya akan yadda kuke, yaya kuke kaza, me ya fi so kaza da sauransu. Malamin kawai zai ɗora ki akan wannan, je ki ringa masa kaza, shikenan ya ɗora ki akan hanyar wannan. Misali, ai ya fi son abinci mai daɗi, to ki ringa masa abinci mai daɗi. Ya fi son hira, sai ya ce to ki ringa masa hira. Ga wani waye duk ya bi in ma damfara ce ko cuwa-cuwa ce ma ya miki cuwa-cuwarsa ya wuce. Ya ɗora ki dai akan wancan layin na ki bi ki yi abin da mijinki yake buƙata. In dai kina yi, dole za ki ji ya ƙara son ki. In kina yi, dole zai ringa son kasancewa tare da ke a kowane lokaci. Idan kina yi, ba zai so ya ringa yin nisa a tare da ke ba. To amma in kin tashi ga abin da yake so kin sani, amma kin tafi wai neman magani ya da za a yi ki mallake shi. Da yawan maza fa ana faɗa kashi 90 ko 85 da suke ƙara aure suna ƙara aure ne saboda rashin samun abin da suke so daga wajen matan da suke tare da su. Ba sa samun kulawa, ba sa musu hira, ba sa musu kwalliya. Wani zai kawo kayan kwalliyan ma ba za a yi kwalliyar ba, ƙila ma ta bayar. Ba ta tattala masa abincinsa misali, ba ta tattala dukiyarsa ko kuma abin da ya je ya nemo. Shi yana tunanin ko yanzu yana jin daɗi, yana cikin jin daɗi. Yana tunanin a baya ya sha wahala, ya sha gwagwarmaya kafin ya kai matakin da yake a lokacin. Ya tara abin da ya tara. Kin zo misali, kin zo ke mai yan uwa, kin tattara kin bayar, kin yi meye, kin zubar, kin yi abinci fiye da cikin ku an watsar, ba a amfane shi da komai ba. Ba kya tattala masa wannan dukiyar. Zai ga to tunda haka ne bari ya je ya ƙaro wata matar. Ƙoƙarin zai ya je ya ƙaro wata matar saboda ya samu waccan kulawar da yake buƙata. In dai namiji za ki kula da shi sai yadda kika yi da shi. In dai za ki kula da mijinki sai kin ce ya yi ya yi. In kika ce ba zai kar ya yi to ba zai taɓa yi ba. Ba zai taɓa yi ba. Amma in ya zamto kin ƙyale shi ba girki mai daɗi, ba kwalliya, ba tarairaya, ba hira, ba menene kullum ƙila kuma a hakan ma bayan babu wa'innan abubuwan da suke ɗebe kewa da farin ciki, ki zo ki haushi da masifa ƙila kullum bala'i, yau faɗa gobe faɗa. Dole zai yi tunanin ya za a yi in samu mafita. To waɗansu fa daga lokacin kuma sai a fara ɗamara. Wai a lokacin za ta fara kwalliya, a lokacin za ta fara masa girki mai daɗi, a lokacin duk inda za shi kana ina dawo ni ban ganka ba kaza, za ta fara masa wasu soyayya. Sai su yi tunanin wasu mazan da matan ma suna tunanin cewar soyayyar da ake yi a waje daban, nan kawai in an zo zaman haƙuri ake yi. Da yawa akwai kuskure a ciki a ce wai zaman haƙuri, zaman haƙuri kamar zaman gaba. Ai aure ba zaman gaba ba ne da za a ce to in fa ka je ka zauna sai dai haƙuri, ko kuma ai in kika je kika zauna sai dai fa haƙuri. Mazan ne haka suke. Su bayan ma a ce matan fa haka suke, duk haka suke, sai dai ka yi haƙuri. To yadda ka san kamar za a je a ajiye kura da nama, kaga sai faɗa kenan. Misali nan wannan yana jin haushin wannan, sai dai ka yi haƙuri kenan. An fara cusa maka wani tunani daban, ko kuma an fara cusa miki wani tunani daban. Alhalin ba haka ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda muka ji, yakan yi wasa da iyalinsa, yakan yi hira da su, yakan yi shawara da su, su ma sukan ba shi shawara, suna yi masa hira, suna yin wasa tare da shi. To kai fa idan ba jin daɗi a aure babu farin ciki, ai ba zai ba, ba zai ce kuma me ba ko? Amma akwai farin ciki, akwai jin daɗi a ciki. Kishi ko kuma zama na yau da gobe a titi ma in kana wucewa wani baka taɓa ganin sa ba ma zai ɓata maka a lokacin da kuka haɗu ku rabu a lokacin. To balle wanda aka ce kuna tare da shi yau da kullum. To wannan saɓawar dama ka kaddara akwai ta, wannan ba wani abu ba ne ba. In kuma ta zo ka san yadda za a yi ka kauce mata, in ta zo ki san yadda za a yi ki kauce mata. Amma farin ciki 100% shine a aure gaskiya. Ba wai haƙuri ne 100% kamar wanda zaka je an kai maka abokin dambe ba a ce sai dai ka yi haƙuri ya fi ƙarfinki, sai dai ki yi haƙuri. Mazan ne haka suke, sai yadda suka yi da ke, ki gama soyayya ka ga wa'yansu ma sun ɗauki wani mataki tun a farko. A haka suke, kin je gidan ƙawa, ƙawa tana baki labari, ai kin ga muna soyayya da shi da sai na ce masa kaza, yanzu ai kallo na ma bai isa ban isa yayi ba kaza da sauransu. Suna fara cusa muku wani tunani, sai ki ce to shikenan tunda haka ne bari in azabtar da ita, a bari in azabtar da saurayin na, tunda in an yi aure ta ƙare. Wannan ma maudu'i ne mai zaman kansa, ba mamaki mako mai zuwa idan ba mu gayyaci wani baƙon ba za mu tattauna akan wannan. To don haka Dole dole dai sai ya zamto muna kimsa kanmu cewar muna za a yi aure ne, za ka zauna zaman aure domin samun farin ciki, za ka zauna zaman aure domin yin bautawar Allah, za ka bautawa Allah. Aure sunna ce mai ƙarfi, amma idan aka yi kuma akwai farillai wanda ya zama tilas wajibi a cikinsa. To ya kamata a ce mun san wannan, amma ya kasance kin iya handling me mijinki ya fi so, ki ringa yi masa abin da ya fi so kawai, duk abinsa. In dai kina masa abin da ya fi so, in dai mai hankali ne mutum fa, kina yi masa abin da yake so, duk wanda kake kyautatawa fa ba zai so kai nesa da shi ba. Da fatan mun ji kuma za mu amfana da abin da muka tattauna a wannan rana. A madadin dukkanin waɗanda muke tattaunawa da su a cikin wannan shiri, musamman baƙinmu da kuma ma'aikata na mujallar Matashiya, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗa wani makon idan Allah ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.